Duk al'ummar yankin Ƙofar Mata ba wanda ya fito ya bagi ƙirji yake son a zauna lafiya sama da Dr. Yusuf Ƙofar Mata, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano. Don haka a taƙaice mun ba wa Ɗahiru Mai Huddadu awa 24 izo i nemi afuwar Dr. Yusuf Ƙofar Mata, ya nemi gafararsa, sannan kuma ya bashi haƙuri. In ba haka ba za mu tafi gaban kuliya da shi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To na zo ne jan hankali ga Ɗahiru Mai Huddadu da mun ba shi awa 24 ya zo ya janye waɗannan kalamai da iya kan kwamishina Dr. Yusuf Ƙofar Mata, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano. Mun ji ya kama sunansa ƙarara, ya ce masa shine yake ɗaura gindi ake faɗan daba a Ƙofar Mata da Zango da Zage. Mu kuma a tunaninmu cewar Yusuf Ƙofar Mata mutum ne wanda yake ba jahili ba, wanda ya san menene rayuwa, wanda yake da ilimi tun daga digiri na ɗaya, na biyu har zuwa na uku. Dakta ne mai zaman kansa wanda yake jagoranta wani department a jami'a. Kowace irin jami'a a ƙasar nan Dr. Yusuf Ƙofar Mata zai iya zuwa ya bada lecture, ba ma a ƙasar nan ba har a ƙasashen waje. Amma Ɗahiru Mai Huddadu ya zo ya ƙarara ya kira sunansa a wanda yake ba wa 'yan daba mafaka. Wannan kalamai sun yi tsauri a bakin Ɗahiru Mai Huddadu. Lalle lalle muna kiransa da i gaggauta zuwa i nemi afuwar Dr. Yusuf Ƙofar Mata, ko kuma mu haɗu da shi a gaban kuliya ta sabo. Duba da yadda Yusuf Ƙofar Mata, Dr. Yusuf Ƙofar Mata ya haɗa kan al'ummar yankin Ƙofar Mata, Zage, Ɗorayi, a Zango da waɗannan masu unguwanni da dattawan unguwannin, kowa ya ga yadda aka zauna aka tattauna a gaban kwamishinan 'yan sanda na CP Bakori, aka ja hankalin al'umma da a zauna lafiya. Kuma wannan zaman lafiyan ba wannan ya janyo shi ba, Dr. Yusuf Ƙofar Mata ne ya haɗa waɗannan mutanen al'umma wannan yanki, ya kira masu unguwanni tun daga kan mai unguwar Zango, Zage, Ɗorayi, Ƙofar Mata, da su aka yi wannan taro. Suna nan a raye, ba mutuwa suka yi ba, kuma sun ga irin rawar da Yusuf Ƙofar Mata ya taka wajen ganin zaman lafiyar al'ummar wannan yanki. Ya kuma ja hankalinsu da cewar duk wani ɗan daba da ya fito ya tsallaka wata unguwar ya ta'asa, mai unguwar shi ne zai kawo shi gaban hukuma. In kuma mai unguwa bai kawo shi ba, shi mai unguwar shi za a kama da laifi a hukunta shi.
Amma ka ji kalaman Mai Huddadu daidai kuwa cewa yayi wasu na zargin yana daga cikin waɗanda suke da hannu wurin tada irin waɗannan tarzoma. Ba ka gani kamata ya ku bincika ku ga su waye masu irin waɗannan zarge-zarge a yankunan, ku hukunta su ko kuma ku yi musu abin da kuke gani a shi yanzu Mai Huddadu kuka ce za ku kai shi kotu?
Duk al'ummar yankin Ƙofar Mata ba wanda ya fito ya bagi ƙirji yake son a zauna lafiya sama da Dr. Yusuf Ƙofar Mata, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano. Don haka a taƙaice mun ba wa Ɗahiru Mai Huddadu awa 24 izo i nemi afuwar Dr. Yusuf Ƙofar Mata, ya nemi gafararsa, sannan kuma ya bashi haƙuri. In ba haka ba za mu tafi gaban kuliya da shi. Muna kira ga musamman wannan sanata Barau Jibrin Maliya, wanda da a da mun ɗauka ya san doka da oda ta aikin gwamnati. Muna ganin sa a kaman DSP, ana kiransa DSP, Deputy Senate President, amma sai muka ga ya zo yana wani aikace-aikace har yana barazanar cewar a je a yi wannan aiki, dole sai an yi wannan aiki a kasuwar Farm Center. To na farko dai muna tunasar da Barau Jibrin Maliya, ko gwamnatin tarayya idan za ta yi aiki a jihar Kano sai ta zo ta nemi izinin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ba da ka ake zaune ba, ba kara zuba ake zaune ba. Sanata, ka tuna cewar mai girma gwamna shi yake da iko a jihar Kano, al'ummar jihar Kano shi yake wakiltar, shi ne shugaban al'ummar jihar Kano. Don haka wannan aiki ba hana ka zami ba, amma ka bi ka'ida da dokokin jihar Kano. Ba wai kawai ka turo da 'yan kwangila su zo su kama kwakulawa mutane waje ba. Wannan muna ganin cewar kamar kayi aiki ne na jahilta, ko kuma mu ce kayi aiki na ƙuruciya. Wannan ba shine wayewa ba. Wayewa ita ce, Sanata Barau Jibrin, ka koma ka je ka nabda.
KNUPDA ta baka approval, ta tafi wajen mai girma gwamna ya bada approval, sannan a fara wannan aiki. Amma wannan ka nuna cewar baka san ma menene aikin gwamnati ba, baka san menene dokoki na jiha ba. Dole sai ka je wajen KNUPDA sannan za a. Kuma na farko ma wannan constituency din ba constituency ɗinka ba ne, ba yankinka ba ne, ba mazaɓarka bace.
Wai yanzu Gamboliya, da gaske zargin da ake ko 'yan Kwankwasiya, in dai wani zai aikin ci gaba, in dai ba daga tsatsan ku yake ba, shikenan wannan aikin nashi abin juyarwa ne?
Na Madina, ba magana cewar muna kishi da wannan ko kuma muna bakin ciki da wannan aiki ba. Aiki ne na ci gaban al'ummar jihar Kano, amma ka bi ka'idojin da ya kamata ka bi.
Waɗanne ka'idoji za a bi abin da ake so a taimaka al'umma fito da su daga cikin wani hali da suka fada?
To ka'idoji, ga ka'ida, babbar ka'ida, Sanata Barau Jibrin da ya kasa ka'ida.
Yanzu akwai ka'ida da ta wuce ce zai yi aikin ko ba shi dama kuma
Ai aiki yanzu babban aiki a gaban Sanata Barau Jibrin Maliya, idan wannan solar ce, ka je ka kasa, suna da buƙata. Idan wannan solar ce, ka je ka sa ta a Shanono ko Bagwai ko Gwarzo, duk suna da buƙatar sola. Su ma mutane ne, al'umma ne. Amma ka zo kawai kana kwakula mana gari, baka nemi izini ba, kuma izinin nan ba kowa ba karaji ba ake ba. Da karaji ba ake, da sai yanzu ce nan zan yi gini a gidan nan Freedom Radio, in ce a bani waje zan ɗana, zan gina ɗakin da zan kwanta. Amma saboda da me ita sai na bi ka'ida, sai na bi dokoki. To ita ma jihar Kano da akwai masu ita yanzu a hannun mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ke. Kuma solar nan kowa ya ga yadda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya inganta jihar Kano da sola ta zamani mai hasken rana. Titunan jihar Kano gabaki ɗaya mun ritsa su, fam santan ma za mu sa, ba wani abu ba ne. Yanzu da ka zo, mai girma gwamna ya ware makudan kuɗi sama da kimanin naira miliyan 2,000. Kai kana miliyan magana miliyan 100 ko miliyan 200, wata sola guda dubu, miliyan 2,500 mai girma gwamna ya ce zai sabuwar kasuwa ta matasanmu 'yan asalin jihar Kano. To yanzu wannan solar me amfanin ta?
Amma fa a baya bayan nan fa maganan nan ta kawar da shaye-shaye, an ji kwamishinan ku na sukar wasu ƙungiyoyi da suke cewa za su ɗauki nauyin kawo ƙarshen daba da kuma ba irin waɗannan matasa ayyukan yi, kuna cewa a bari shi ma ku za ku yi. Shikenan duk wani abin an ɗauko za a tallafa al'umma a jihar Kano ko kuma kawo wani sauƙi, sai ku ce lallai sai ku ne za ku yi a gwamnatance, kuma bayan ba ku yi ba.
Lokacin da muka zo gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru ya zo jihar Kano, kowa ya ga inda gwamnatin tsohuwar gwamnatin Ganduje ta ɗaure wa 'yan daba gindi. A gwamnatin mu kaf yau babu wani SA wanda muka yi mallakabi da SA 'yan daba, amma a gwamnatin Ganduje akwai SA daba, kowa ya sani a garin nan. Su suke promoting ɗinsu, yanzu ma su suka hana Kano zaman lafiya. Wa'annan yaran nasu a nan fa Kano, a nan Kano an ga wani babban mutum a garin nan an sa 'yan daba an ba su tiya ga sun je sun harba masa, sun fesa masa a garin Kano fa, wanda a tarihin mu jihar Kano ba mu taɓa yi ba. Waye ya ɗauki nauyin su? Da akwai iyayen gidansu. Kuma daban nan mun san wayanda suke promoting ɗinsu, kowa ya sani a jihar Kano, ya san su waye suke promoting ɗin 'yan daba.
Me yasa ba za ku kama su ba ko ku gurfanar da su a kotu?
Saboda suna da gwamnatin tarayya, idan ka kama su ma ka kama banza. Amma dai mutanen Kano sun san su waye suke hassasa faɗan daba a Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano da kazuwansa ya ɗauki aiki matasa. Yanzu wayannan irin yaran da ake horar da su daba, mu ko muna horar da su mu koya musu sana'a. Yau mai girma gwamna ya kirkiro 'yan sandan cikin gida. Wayannan yaran da ake koya musu faɗan daba, su muka tsinta a cikin unguwanni daban-daban, muka koya musu training. Yanzu suna can suna koyar aikin ɗan sanda, ana ba su horo a Goron Dutse domin su fito su fi wacce rayuwar, a canja musu rayuwa. A baya mai girma gwamna ina kwamishinan works na Madina, shine fa ya kirkiro Karota. Karotan nan a da yan daban nan duk su muka tsintsince. Yanzu wani ɗan daba ne zai, wani ɗan Karota ne zai ajiye aikin sa ya tafi wani faɗan daba? Kaga an yaye su, sun zama mutane, sun shigo cikin al'umma kamar yadda kake rayuwarka nake rayuwata. Mai girma gwamna ina kwamishinan work a lokacin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kirkiro security gabasa a ofis ɗinsa. Aka ebi irin waɗannan makamancin waɗannan yaran, yau suna nan sun zama mutane, sun yi aure, sun hayayyafa, sun yi gidaje. Waye ya za a su koma faɗan daba? To yanzu ma mai girma gwamna ya kuma kirkiro, ina gwamnan Kano ya kirkiro security a 'yan sandan cikin gida. Kuma waɗannan yaran da waɗancan mutanen waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban jihar Kano suke promoting ɗinsu wajen aikata faɗan daba, su mu za mu ɗiba mu inganta rayuwarsu, mu ba su training, su zo su tsare mana unguwanni. A ƙarshe na Madina, ina jan hankalin al'ummar jihar Kano su ci gaba da yawa mai girma gwamna addu'o'i da fatan alheri. Yau dai kowa ya gane gaskiya, ya gane ƙarya. Magana aiki a jihar Kano, ko makiyi ya san mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi aikace-aikace. Yanzu ka duba kaga kansilolin nan sama da mutum 4,000 Mai girma gwamna ya ware biliyan 15, wanda ba 'yan Kwankwasiya ba ne, ba tsatsanmu ba ne, yaran Ganduje ne su suka taya aiki. Amma yau mai girma gwamna ya ware miliyan 15,000 ya biya su haƙoƙinsa. Muna gode.
Wannan ba baya daga cikin abin da ake gani shine wajibin da ya kamata yawa al'ummar jihar Kano. Har yanzu maganar ruwa ta gagara a jihar Kano, kuna shekara ta biyu.
Ruwa
Baka gani wannan kamar wani abin kunya ne a wurin ku?
Na Madina, ruwa, mai girma gwamnan jihar Kano a aikin gwamnati ma harkar ruwa ya karanta, kuma a aikin gwamnati a aikin ruwa e ritaya, kuma mun tanaji harkar ruwan sha da ikon Allah. Mai girma gwamna jiya ko shekaran jiya ya kafa state emergency ƙarƙashin kwamishina Umar Haruna Doguwa. Ya yi wonin ɗin kwamishina Umar Haruna Doguwa akan lalle lalle a gaggauta kawo ƙarshen matsalar ruwa. Kuma mai girma gwamnan nan ya zo ya tarar da kawunan famfunan nan da suke kawo ruwan sha sun lalace tun zamanin Audu Bako, tun wayansu tun zamanin Rimi. Amma yau mai girma gwamna ya ware maƙudan kuɗi, an je ƙasar Germany an siyo kawunan famfon nan wayanda dama su ne suke ba da matsala. Kuma na gani jiya, na ga an fara kakkafa wayannan famfuna a cikin ruwa. Kuma in Allah ya so da ina tabbatar muku al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya himmata, ya ɗaura bel ganin tunkarar matsalar ruwa a cikin birni da kewayen jihar Kano, kuma za mu kawo ƙarshen ta da ikon Allah.
A baya an ji yadda gwamna ya kirarin haɗa kai da sauran gwamnoni ko kuma wasu dattawa a jihar Kano domin ganin an ciyar da jihar gaba. Sai ake gani an samu tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya ya fito da wata gidauniya yana so zai taimaki 'yan daba. An ce ya nemi haɗin kan gwamnatin ku, amma har yanzu abin ya gagara. Ba ka gani idan ba kwa ba da dama kila wani abin a dafa muku tun da ya gagare ku, wani al'amari ne da za a iya kawo wa jihar Kano ci gaba da sauri?
A gwamnonin da aka yi kaf na Madina, ba na jin da akwai wani gwamna wanda yake da sauƙin kai, wanda yake ƙauna al'ummar jihar Kano, wanda yake ƙauna ci gaban jihar Kano irin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Ba na jin wannan takardar ta je ta samu gwamna. In dai abu ne na ci gaban al'ummar jihar Kano aka kai wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, a shirye yake. Ni ɗin nan na rubuta takarda akan ba da shawara na ba mai girma gwamna, kuma na ga an ɗauki mataki akan ta. Balle wani ɗan tsohon ɗan taka, ai abin nasara ne a ce wani ɗan jam'iyya ya kawo wani abu na ci gaba wanda yake za a taimaki al'umma, a ce kuma wai har ana zargin mai girma gwamna ya kawar da kai akan wannan. Ban yarda ba, sharri ne, kage ne na siyasa, yan Gandujiya ne suke da wannan halin. Amma mu duk mai girma gwamna a shirye yake duk wata shawara ta ci gaban al'ummar jihar Kano da kawo ƙarshen faɗan daban nan. Yanzu ba gashi kwamishina Dr. Yusuf Kofar Mata ba ya kawo ƙarshen faɗan Kofar Mata da Zage da Zango? Ai haka muke da buƙata, duk wanda zai ba da gudunmawa wajen ganin cewar yaran nan namu, ƴaƴanmu ne da ƙannanmu da yayyanmu suke wannan faɗace-faɗacen, ba inda aka ci gaba da faɗan daba, ba inda wani jahili zai kawo ci gaba. To ya za a yi wayannan matasan mu ga cewar mun dawo da rayuwarsu kamar tamu.
Kana cewa ba inda aka ci gaba da faɗan daba, al'ummar jihar Kano suna jin ka. Kwana-kwanan nan fa an ji yadda aka yi salwantar ran wani daga cikin matasa a jihar Kano. Baka gani kamata ya ku ƙara baza idanuwanku inda ba kwa kaiwa ku gano an yi faɗan ku gano yanzu?
Yanzu fa mai girma gwamna ya kafa kwamiti na task force ganin cewar kwacen wayan nan ina barazana ga rayukan al'umma na Madina. Mai girma gwamna ya ce zai saka kafar wando da wayannan yaran masu tare mutane su ƙwace musu wayoyi. Ai mu gwamnatinmu kullum ta Allah ƙofar mai girma gwamna a buɗe take wajen ganin me za a kawo wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano. Wannan kwacen waya, mai girma gwamna shi ma ya kafa kwamitattuka. Gwamna fa yana zuwa ya kafa kwamiti, aka kirkiro matasa wanda za su dinka shiga lungu da sako. A nan Sharaɗa ofis ɗinsu yake kan titin Sharaɗa nan. Security ne, me aikin su? Ya za a gano masu kwacen wayan nan? Ya za a yi musu? In an kama su, me zai kamata a yi musu? Wayannan shine aikin su. Kuma kowa ya ga cewar wayannan matasa suna, wayannan bayan Allah suna aiki ba dare ba rana wajen ganin an daƙile wayannan masu kwacen waya. Kuma mutane ma dole sai ka tashi, ƴaƴan unguwa, yara na unguwa, me ya matsalar su? Wayansu buƙatar su a kai mayar da su makaranta, wayansu buƙatar su a taimaka a sama musu abin yi, wayansu buƙatar su ya za a tattaro su wancan shaye-shayen da suke a taimaka musu su daina. To mai girma gwamnan jihar Kano duk ya kakkafa wayannan kwamituttuka wajen ganin cewa an daƙile wannan faɗace-faɗacen daba da wannan kwace-kwacen wayar da suke halakar da al'umma, ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma muna gaya al'umma, ba lallai gwamnati ba sai gwamnati ba, gwamnati za ta iya nata, mu ma al'umma, community na al'umma na gari, ya zama wajibi mu tashi mu taimakawa kanmu, mu taimakawa gwamnati. Ta ina za mu taimakawa gwamnati? Community shine duk yaran da suke unguwarku, ku yi tunani.
Wa'yansu buƙatar su a mayar da su makaranta, wa'yansu buƙatar su a nema musu aikin yi. Rashin aikin yin nan cikin al'umma ba ƙaramin matsala ba ce.
Saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano.
Al'ummar jihar Kano, ne muku saƙo na ƙarshe shine a ci gaba da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf addu'a, kuma ina tabbatar muku matsalar ruwan sha a jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya himmata wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar ruwan sha. Umar Haruna Dogo, kwamishinan ruwa, ya tashi ba dare ba rana da shi da MD Water Board Alhaji Garba Ahmed Bichi, ganin cewar an kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a jihar Kano. Kowa ya ga cewar yadda muka je muka siyo wayannan kawunan famfo guda 10 a ƙasar Germany, kuma muna nan ana dasa a Tamburawa, ana dasa a Challawa. Jiya mun je Joda an dasa nasu, za mu je Guzu-Guzu za a dasa nasu. Wannan kuma babban matsala shine pipe ɗin ne wa'yansu sun riga da sun tsufa, ko mai girma gwamna ya bada umarni lallai cikin garin nan a dage a tabbatar da cewa an kai musu ruwan sha. Kuma mutane ku ci gaba da mai girma gwamna addu'a, ganin wannan matsalar ruwa in Allah yarda za mu kawo ƙarshen ta.